Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq wal katimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, 'yan uwa masu tarin albarka, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Muna maku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar kullum a wannan gida mai tarin albarka, yadda ake ta ƙoƙari, to Allah shi ba mu ikon daurewa ai ta yi. Allah kuma ya sanya mu dace mu gama lafiya, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma muna ɗan ba 'yan uwa haƙuri akan wasu matsaloli da suke ɗan shigo mana da su. Muna ba su haƙuri, don Allah su yi haƙuri. Muna cewa insha Allahu idan aka faɗi sirri a yi ƙoƙari a saurara a ji yadda ake aiki da shi. Mun buɗe WhatsApp ne domin masu neman ƙarin bayani, ko wanda bai iya yin aikin da kanshi, ko kuma yake ganin ya fi son ya ba da wani abu a yi mashi, saboda su muka buɗe. Ba mun buɗe WhatsApp ba ne ba domin ka biyo mu ka ce kai sirrin kaza kake so dole a baka. To ba haka ba ne ba, muna ba da 'yan uwa haƙuri. Don Allah duk wanda ya ɗauki lambar mu to ya yi ƙoƙari ya bi abin da muka ce. Ba ma so mu yi blocking ɗin kowa. Saboda haka 'yan uwa, wannan sirri ne mai ƙarfi, sirri ne babba, sirrin jefa soyayyarka a cikin zuciyar ainihin mace, ko sirrin jefa soyayyarki a cikin zuciyar namiji. Insha Allahu wanda duk yake son ɗaya daga ciki, ko mace ce take so Allah ya jefa ma wani son ta so na gaskiya na aure, ko namiji ne yake son Allah ya jefa ma mace son shi so na gaskiya na aure, to insha Allahu ya aiki da wannan sirri, insha Allahu zai ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Ana rubuta wannan sirri wa arsala alaihim mahabbatan minni. Haka ake rubuta shi, wa arsala alaihim mahabbatan minni. Wa arsala alaihim mahabbatan minni za a rubuta. 'Yan uwa, kamar da wa gani nan rubutun ne ya caɓe, shi ya sanya muka rubuta shi daban yadda 'yan uwa in aka gani dai za a fahimta. A buɗe mimun dai shi ake so, inda ake so a buɗe ne aka ɗauka aka gwada maku, amma ga rubutu na lafiya lau wanda babu mishkila a ciki. Wa arsala alaihim mahabbatan minni. Yawwa, to za a rubuta wannan sirri ƙafa 11. Za ka rubuta sunanka, sai ka sa sunan wacce kake so ta so ka ɗin, ko ka rubuta ainihin, ko ki rubuta sunanki ki sa sunan wanda kike so ya so ki. Idan aka rubuta shi a haka, to insha Allahu za ki sanya ko za ka sanya, ina aiko soyayya ta a gare ka wane. To idan aka sanya, in akwai damar da za a ba shi wani abu ya ci, to in an wanke wannan rubutu ƙafa 11, to a haɗa a zuba mashi cikin wannan rubutu a ba shi ya ci. In kuma babu dama, to ainihin insha Allahu sai a ainihin naɗe, sai a yi laya, ba sai an rubuta ga takarda ba. In aka naɗe aka yi laya, to sai a je a ainihin samu rijiya. Sai a samu rijiya, sai a jefa wannan layar a cikin rijiya. Za a jefa wannan layar a cikin rijiya, 'yan uwa. To idan aka yi haka, To kuma sai ka rubuta arsala alaihim ɗin shi ma mahabbatan minni, ka sha ka shafa fuskarka duk sanda kake tunanin za ka gan shi ko za ki gan shi. Eh, za ka ganta ko za ki gan shi. To insha Allahu ƙafa 11 shi ma za a rubuta a sha a shafa fuska. Ai tozali insha Allahu za a samu biyan buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.